Jami'an tsaron Najeriya ba sa komai sai gulma, sai tsegumi. Tsegumi in the sense that yanzu misali sai ka ji an ce an shiga wayar tarho ɗinka, ana jin abin da kake, ana stalking ɗinka, ana binka, ana maka barazanar za a kashe ka, waye su yi duk abin da za su yi.
To Hajiya, na ga kamar kin fara ɗaukar zafi.
To, mu kuma mun dogara da Allah, za mu ci gaba da dogaro.
Na ga kamar kin fara ɗaukar zafi kan rashin tsaro, Hajiya, kamar
Dole ɗau zafi, dole ɗau zafi, Zaharaddin, ƙasar mu ce, hakkin mu ne, hakkin al'ummar mu ne. Dan me za mu shiru?
Amma ya kike ganin za a shawo kan matsalar nan?
Ai, a yanzu ni ban gani ba, amma ba na yanke ƙauna da Ubangiji Subhanahu wataala. Amma a cikin wannan gwamnatin, dan ba abin da zai yiwu sai kana da niyyar yinsa.
Duk da cinikin jirage Super Tucano da kuma matakai da
Shugaba Buhari ba shi da niyya. Super Tucano tun yaushe suke siyan Super Tucano? Duk abin ba, ai abin da isa ma abin ba zai ƙare ba, saboda wannan badakalar da ake yi na kwangilar sayan kayan abin nan, siyan su Tucano. Ai, to Tucano, tun da ake siyan Tucano aikin mai imana. ‘Yan ta'addan an yi musu interview, an sha yi musu interview. Journalist, ‘yan jarida za su zo su zauna da su. Amma wai sojan Najeriya ya ce bai gansu ba, ɗan sandan Najeriya ya ce bai gansu ba. Kuma sun sha fitowa suna cewa su suna masu so su daina, amma jami'an tsaro ba sa so su daina, saboda da su ake.
Wani zai mamaki idan kina waɗannan zarge-zargen kina cikin hukumar gudanarwa ta rundunar 'yan sandan Najeriya. Anya ba dama bace ba da shugaba Muhammadu Buhari ya baki wurin kawo gyara a harkar tsaro?
Bai bani dama ba, dan bai bani dama ba, dan duk shawarar da aka bayar ba a ɗauka. So ba wani dama, ba dama, ba bani wani dama ba.
Ma'ana kenan yanzu ke kina ganin cewa duk matakan da ake ɗauka kamar ba za su kawo matsala, wato maslaha ba ciki.
To wani matakai ake ɗauka? A shekara 8, ka yi 7, bakwan ma har da ɗoriya. Sauran 'yan kwanaki yanzu ake ƙirga Buhari ya tafi. A kullum kwanan duniya ƙasar mu daɗa taɓarɓarewa take, inda yana da niyyar gyara da bai gyara ba. Ai bai rasa masu ba shi shawara ba, baya ɗauka ne. Baya ɗauka don ba abin da yake so yake nan ba. Baya ɗauka don bai ji tausayin al'ummar da ake kashewa ba. In kuma kun ce babu
Naja'atu Muhammad, idan da yanzu zaki haɗu da shi shugaba Muhammadu Buhari ido da ido, me zaki gaya masa kan maganar tsaron nan?
Abin da ya sani zan gaya masa, me za a gaya masa? Shi yana nufin ya ce ana kashe al'umma a ƙarƙashinsa bai sani ba, to me za ka je ka faɗa masa? Ai shi ya kamata ya bani labari, shi da yake da jami'an tsaro, ba ni ya kamata ina kai masa labari ba.
Wai watakila saboda kamar kina bin hanyar Kaduna Abuja.
Astaghfirullah. Shi ya bi hanyar Kaduna Abuja sai ya ba da labari ko makarrabansa.
DCL Hausa tana godiya sosai da kika ba da dama aka tattauna da ke.
To salamu alaikum.